وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. علمه شديد القوى.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. قال المصنف رحمه الله: وعن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما أنه سئل عن رجل للعمرة ولم يطف بين الصفا والمروة أيأتي امرأته؟ فقال: قدم النبي صلى الله عليه وآله وسلم فطاف بالبيت سبعا وصلى خلف المقام ركعتين وطاف بين الصفا والمروة، وقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة.
الله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Uthman ibn Affan a nan gadon kaya cikin garin Kano, a wannan yammaci na Asabar, daren Lahadi, yau 28 ga watan Safar, hijiran manzo sallallahu alaihi wa sallama 1436, wanda kuma yake daidai da 20 ga watan 12 shekarar miladiya ta 2014, a wannan majalisi wanda muke karatu a cikin littafin nan mai suna at-tajridus sarih li ahadith al-jami' as-sahih na Zainuddin Ahmad ibn Abdul Latif Az-Zabidi rahimahullahu ta'ala. Kuma wannan shine darasinmu na 157. Za mu tashi kan hadisin Abdullahi dan Umar radiyallahu anhuma, wanda yake cewa: عن ابن عمر رضي الله عنهما أنه سئل عن رجل طاف بالبيت للعمرة ولم يطف بين الصفا والمروة أيأتي امرأته؟ فقال: قدم النبي صلى الله عليه وسلم فطاف بالبيت سبعا وصلى خلف المقام ركعتين وطاف بين الصفا والمروة، وقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. عبد الله بن عمر Allah ya ƙara musu yarda shi da mahaifinsa, annahu su'ila, an tambaye shi, an rajulin tafa bil baiti lil umra, game da mutumin da ya yi dawafi ga ɗakin Ka'aba domin umara, walam yatuf baina safa wal marwa, amma bai yi dawafinsa tsakanin Safa da Marwa ba, ayati imra'ata, shin zai kiwo matarsa? Faqala, sai Abdullahi dan Umar ya ce: قدم النبي صلى الله عليه وسلم فطاف بالبيت سبعا. النبي صلى الله عليه وسلم يا إسو مكة يا دوافي بكوي قداكن كعبة، وسلى خلف المقام ركعتين، يا سلى ركعة بيو بايا مقام إبراهيم، وطاف بين الصفا والمروة، يا دوافن سكان صفا مروة، وقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة، kuma haƙiƙa kuna da kyakkyawan abin koyi dangane da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wani hadisi kamar da kuka gani, Imam al-Bukhari ya fitar da shi a cikin babubbukan istiqbalin alƙibla, ƙarƙashin babin da yake cewa wattakhidhu min maqami Ibrahim musalla. Hakanan ya fitar da shi a cikin Kitabul Hajj, babu sallan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam li subu'ihi rak'atayn, babin da yake maganar annabi sallallahu alaihi wasallama yayi sallah raka'a biyu bayan ya gama dawafi bakwai ga ɗakin Ka'aba. Hakanan ya fitar da shi a Kitabul Hajj ƙarƙashin babu man salla rak'atay tawafi khalf al-maqam, babin Da yake magana dangane da wanda ya yi sallar raka'a biyu bayan maqam Ibrahim. Hakanan ya fitar da shi dai a cikin Kitabul Hajj a ƙarƙashin babu ma ja'a fi sa'yi bayna Safa wal Marwa, babin da yake magana dangane da sa'ayi tsakanin Safa da Marwa. Hakanan ya fitar da shi dai a cikin wannan Kitabul Hajj ƙarƙashin bab mata yahillu al-mu'tamir ko mata yuhillu al-mu'tamir, yaushe mai umara yake gama umararsa, yake warware umararsa. Imamu Ahmad ya fitar da wannan hadisi cikin Musnad ɗinsa. Imam Muslim ya fitar da shi cikin Kitab al-Hajj ƙarƙashin babu ma yalzamu man ahrama bil hajj, abinda yake lazimtar wanda yayi haramar hajji. Imam Nasa'i shi ma ya fitar da wannan hadisi a cikin Kitabul Manasik, babu tawafi man ahalla bil umra, tawafin wanda ya ɗauko umara, da kuma ƙarƙashin babin aina yusalli raka'atai tawaf, a ina ya kamata ya yi sallar raka'o'i biyu na bayan gama ɗawafi. Ƙarashen wannan ruwaya kamar yadda ke cikin Sahih Bukhari ya ce wasa'alna Jabir ibn Abdullah faqala la yaqrabannaha hatta yatufa bayna Safa wal Marwa. Mai ruwaya yake cewa muka tambayi kuma Jabir ɗan Abdullah, shi ma ya ce da mu kada ya kusance ta har sai ya yi ɗawafi tsakanin Safa da Marwa. Tambaya ce aka yi wa Abdullahi ɗan Umar radiyallahu ta'ala anhu الرجل طاف بالبيت للعمرة ولم يطف بين الصفا والمروة. Mutum ne ya zo umara ya yi ɗawafi amma bai yi sa'ayi ba tsakanin Safa da Marwa. A ya'ti imra'ata, wato shin ya gama ihramin, ya gama umararsa, ya samu wato fita daga cikin ayyukan umara, ya halatta ya kusanci matarsa? An ambaci kusantar mata duk da cewa ba shi kaɗai ba ne abin da aka haramtawa wanda ya ɗauko umara ko hajji, sai dai wanda yana daga cikin manyan abubuwa, lalla shi yasa ya faɗe shi. Idan in wannan ya halatta, to wanda bai ba wannan ba min babi aula sa tufafi, min babi aula sa turare, min babi aula. In har an halatta wannan, to kaga sauran ma sun halatta kenan. Sayyidina Umar sai ya ansa musu da bayanin wajabcin yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam biyayya, musamman ma dangane da al'amarin da ya shafi ayyukan umara da hajji, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa li ta'khudhu minni manasikakum la'alli la alqakum ba'da ami hadha. Ku kwaikwayi ko ku koyi ayyukan ku na hajji da umara daga wajena, wala Allah daga wannan shekarar ba za ku sake haɗuwa da ni ba. Saboda haka Abdullahi dan Umar ya ba su ansa, amma ta hanyar ya nuna musu cewa ga yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi, ko kuma wajibi ne ku yi koyi, ku yi biyayya ga Annabi sallallahu alaihi wasallama da ɗabbaka irin aikin da ya yi a cikin harkarsa ta hajji da umara. Jabir kuma shi sai ya ƙarara ya nuna musu ba a haka, shi sai ya hana su, wanda yawanci fuqaha abin da dama suke yi kenan da cewa ba a yi. Mutumin da ya yi ɗawafi bai yi sa'ayi ba, ba zai kusanci iyalinsa ba, domin ayyukansa na umara ba su cika ba. Wannan shine ra'ayin aksarul fuqaha. Ibnu Abbas shi ya saba a nan, ya halatta ma wanda ya yi umara cewa zai iya tahalluli ba'da tawaf qabla sa'i, bayan ya gama dawafi kafin sa'ayi ya yi tahalluli, wato ya fita daga rukunnan umara da wajibanta, abubuwan da suka rage ba za su hana shi ya kusanci iyalinsa ba. Ya ce faƙala ƙadiman nabiyu sallallahu alaihi wasallama fatafa bil baiti sab'an wa salla khalfal maqami rak'atayn. Yayi salla khalfal maqami. Maqam a nan ana nufin maqam Ibrahim, dutsen da Annabi Ibrahim Lokacin da yake gina Ka'aba, lokacin da Allah ta'ala ya umarce shi ya yi ginin Ka'aba, ya fara ginawa shi da ɗansa Ismail. Da gini ya tasa ya fara ɗagawa, ya kai yadda ba zai iya, hannunsa ba zai kai ba, ya buƙaci abin da zai riƙa takawa. To ya samu dutse ya riƙa takawa, in ya taka ya abin nan ya gama wannan ɓangaren, yana matsar da dutsen haka har ya gama zagaye ɗakin Ka'abar. To saboda yawan takawa dutsen ya yi alama. To wannan dutse sai aka bashi, sai bashi a nan jikin Ka'aba, a ɗamfare da Ka'aba, ba wai a gefe yadda yake yanzu ba, a ɗamfare ki tun dama ai takawa ake ana gini, saboda haka sai aka bashi a nan. To wannan shine ake kira abin da maqamu Ibrahim. Akwai ruwaya daga Mujahid ibn Jabr, almajiran Abdullahi dan Abbas, da ya fassara al-maqam, maqam Ibrahim da cewa al-haram kulluhu, ana nufin dukkan harami gaba ɗaya. Wattakhidhu maqam Ibrahim musalla, ana nufin dukkan harami, ba wai wannan gurin da ya tsaya din ba. Amma maganar farko ita ce mafi inganci, cewa ana nufin wannan dutsen da ya taka lokacin da yake ginin Ka'aba. Al-Azraqi a cikin littafinsa Akhbaru Makka ya ruwaito da salsala ko abin isnadai masu inganci da yawa cewa shi wannan maqam din, wannan gurin tsayawar, a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam da lokacin Abubakar da Umar, a nan inda yake cewa a nan gurin da yake yanzu a nan yake, hatta ja a sailun fi khilafati Umar, lokacin da a zamanin khalifancin Umar aka yi wani ruwa, saboda ruwa ya zo, fahtamalahu, sai ya tafi da wannan dutsen daga inda yake, hatta wujida bi asfali Makka, aka tsunto shi ya gangara can bayan garin Makka. Fa utiya bihi wa rubita bi astaril Ka'aba, aka dawo aka daddaure shi jikin abin nan, jikin rigar Ka'aba, har lokacin Sayyidina Umar, abin da lokacin Sayyidina Umar da ya samu labarin abin da ya faru na Madina, ya taso ya zo Makka, ya ɗauko shi daga inda yake ya dawo da shi gurin da yake yanzu, ya kuma sa abu aka lillike shi yadda ko da ruwa ya zo ba zai kuma tafiya da shi ba. To an yi ta samun lokuta daban-daban da aka yi ta masa hidima shi wannan maqam Ibrahim ɗin, da har ta kai lokacin Khalifa al-Mahdi, Khalifa al-Abbasi Muhammad al-Mahdi, a lokacinsa ya fara sa masa gwal, kamar sa masa abin ɗin rigar abin nan kejin gwal, aka shafe kejinsa da gwal. Daga baya khalifofin da suka riƙa zuwa, kowanne ya zo zai yi abin da zai nuna darajar gurin. To da can abin nan ne a kejin ƙarfe ne, sannan kuma kejin katako, sannan kejin ƙarfe. Keji biyu ne, da kwai kejin katako daga ciki, sai kuma kejin ƙarfe. Sai kuma aka gina wata maksura haka, aka yi wata irin rumfa wanda idan mutum ya gama ɗawafi zai zo ya yi nafila a daidai wurinsa a bayansa. To lokacin Ali Su'ud su suka cire wannan rumfar, lokacin alhazai an ƙara yawa, ta ci guri, saboda haka ana buƙatar a samu guri yadda za a riƙa masu ɗawafi za su riƙa wucewa, ta cinye gurin, ta matsi Ka'aba sosai. To shine nan dai malamai suka yi ta tattaunawa, abin nan al-majlisul al-fiqhi na Rabita al-Alam al-Islami suka tattauna cewa ya halatta a cire maksura din. To an tattauna har ila akan a dan ja shi baya domin a ƙara ba da gab, har ma wasu malamai suka yi ta rubuce-rubuce a lokacin, kamar Abdurrahman ibn Yahya al-Muallimi yana da risala da ya akan halaccin jawo shi a dawo da shi, shi saboda lokacin Sayyidina Umar ya yi haka, ya jawo shi daga inda yake jikin Ka'aba ya da shi baya. Saboda haka ya halatta a yi wannan, musamman ma idan akwai maslaha ta rage cunkoso ko kuma abin da zai samar ma mutane sauƙi. Shari'a an gina ta ne akan taisir.
Akan abin da zai sawa mutane sauƙi, ba abin da za su takuru ba. Musamman a wannan lokaci an riƙa samun har mutuwa ake a wajen ɗawafi, tattake mutane saboda cunkushewa mutane da kuma tsukokin gurin, kuma dole ku sai ka wuce ta nan gurin. Saboda haka aka ga akwai maslahar a ɗan buɗa shi a dawo da shi baya. To wannan shine maqamu Ibrahim. Yace wa tafa baina Safa wal Marwa, yayi tawafi tsakanin Safa da Marwa. Tafa a nan yana nufin sa'a, yayi sa'ayi. Ya kira shi tawafi saboda ya halatta a luga kira shi tawafi, amma sunan shi hakikatan shine as-sa'i. Alqur'ani ya kira shi tawafi, inna safa wal marwata min sha'irillah faman hajja al-baita aw i'tamara fala junaha alayhi an yatawafa bihima. Saboda haka akan kira shi tawafi. Wani haƙiƙa ce lugawiyya, a harshe ya halatta, amma alhaƙiƙacin shar'iyya tawafi aka ce kawai tawafi to ana nufin zagaye ɗakin Ka'aba. Saboda shi ma kuma wani nau'i ne kuma nan tawafi, shi ba zagayawa ba ne, kai komo ne, kuma ba a yin shi sai tare da tawafin, ba a yin sa'ayi, ba a yin sa'ayi shi kadai. Yanzu ka je ka yi tawafi ko da ba umara ba kake, ka shiga garin Makka ka yi umararka ka gama, kana iya yin ɗawafi na nafila, amma ba a sa'ayi na don saboda ibada ce tare da take da ɗawafi. Saboda za ka ga wasu saboda jahilci suna ɗawafi abin sa'ayi har kawai, inda aka gane su za a gansu da kayan gida. Da in umara ne ai dole ka gansu cikin ihrami, amma gansu da kayan gida duk su zo su takura wa mutane, su jawo cunkoso, abin da kuma suke yi ba sa su aka yi ba. Saboda ita ibada ce tare take da ɗawafi. In ka yi umara sai ka yi ɗawafi, ko ka yi hajji sa'ayi, ko ka yi hajji ka yi ɗawafi sai ka yi sa'ayi. A wannan hadisi makasudin Imam Bukhari da ya kawo shi a nan, ya gaya mana cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallam yayin da ya je umararsa ya gama ɗawafi ya yi sallah a bayan maqam Ibrahim da ya sanya tsakaninsa da Ka'aba. To ya sanya maqam Ibrahim tsakaninsa da Ka'aba, ta shiga shamaki, ta shiga tsakaninsa da Ka'aba. Haka nan lokacin da ya hajji haka yayi. A ruwayar Jabir cikin Sahih Muslim, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo zai yi sallar, daidai da ya matso kusa da ita sai ya karanta inna wattakhidhu min maqam Ibrahim musalla, wanda yake nuna maka cewa wannan ayar tana magana akan wannan maqam Ibrahim din, wanda zai rinjayar maka da tafsirin cewa maqam Ibrahim a nan ana nufin wannan gurin da ya tsaya, ba ana nufin alharam kulluhu ba kamar yadda Mujahid ya fassara. Saboda akwai saɓani, wasu sun ce alhajju kulluhu maqam Ibrahim, wasu sun ce duk alhajjin gaba ɗaya maqam Ibrahim ne, wasu sun ce maqam Ibrahim alharam kulluhu, wasu sun ce maqam Ibrahim ana nufin tsayuwa Arfa da jifa da dawafi shine maqamu Ibrahim. Sauraka suka fassara maqamu Ibrahim, suka fassara al-musalla da mawdi'ud du'a. Wattakhidhu min maqami Ibrahim musalla, ko riƙi gurin tsayuwar Annabi Ibrahim musalla, suka ce musalla ana nufin wurin addu'a. Saboda haka waɗannan gurare a Arfa ana addu'a, gurin jifa ana addu'a, gurin dawafi ana addu'a, shine ma'ana wattakhidhu maqam Ibrahim musalla. Wannan an ruwaito shi daga Abdullahi dan Abbas, an ruwaito shi daga almajirinsa Mujahid, wanda wala Allah daga wajensa ya ɗauka. Amma maganar da tafi rinjaye shine maqamu Ibrahim ana nufin inda ya tsaya din, wannan gurin alamomin kafafuwan nasa guda biyu. Kuma wancan hadisi na Jabir da yake cikin Sahih Muslim yana ƙara tabbatar da haka, saboda lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tafi zai yi sallar a gurin, sai ya karanta wattakhidhu maqam Ibrahim musalla, sai karanta wannan. Akwai wanda suke jam'i tsakanin ƙaulin guda biyu, su ce sallah a bayan maqam Ibrahim yana cikin guraren da ake aikin hajji, ko kuma yana daga cikin guraren da aka yi umarni a koyi da Annabi sallallahu alaihi, koyi da Annabi Ibrahim alaihi salam a cikin su. Saboda haka suna daga cikin ayyukan hajji, suna daga cikin ayyukan umara. Saboda haka wanda ya ce Maqamu Ibrahim ya faɗi wani ɓangare ne na maqamu Ibrahim ɗin, wanda ya ce wannan gurin da aka tsaya da Annabi Ibrahim ya tsaya ya faɗi wani ɓangare ne, wanda kuma ya ce duka ayyukan hajji ake nufi shi kuma ya faɗi duka ne. Wataƙila abin da aka ruwaito daga Aisha radiyallahu ta'ala anha a hadisin da Imam Ahmad da Abu Dawud da Tirmizi da Hakim da Baihaqi da wasu da yawa daga cikin malaman hadisi suka ruwaito na Aisha radiyallahu ta'ala anha, innama ju'ila at-tawafu bil baiti was-sa'i bayna as-safa wal marwati wa rami al-jimari ko rami al-jimari li iqamati dhikrillah. Innama ju'ila at-tawafu bil baiti, kadai an sanya dawafi ga ɗakin Ka'aba, was-sa'yu an sanya sa'yi bayna as-safa wal marwa, tsakanin Safa da Marwa, sannan wa rami al-jimar an sanya jifan shedan li iqamati dhikrillah, domin tsaye da ambatan Allah. Wani hadisi ana ruwaito shi marfu'i zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma bai inganta zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. A salsalarsa akwai Ubaidullah Ibn Ziyad al-Qaddah wanda yana da rauni, su malamai sun raunana shi, kuma yayi ittirabi a cikin, ya dan rikirkice a cikin hadisin. Saboda haka hadisin dai mawqufi ne, maganar Aisha ce radiyallahu ta'ala anha. Saboda magana dai wacce tafi rinjaye cikin maganganun malamai cewa maqamu Ibrahim ana nufin wannan gurin da Annabi Ibrahim alayhi salam ya tsaya kan wannan dutse, shine maqamu Ibrahim. Mas'ala ta biyu a wannan hadisi shine mai umara ba zai gama umararsa ba, ya zama da ya sauke wajibai ko rukunan da suke cikin umararsa sai ya yi dawafi ya gama sa'ayi, sai ya yi dawafi kuma sai ya yi sa'ayi. In ya yi dawafi bai gama bai sa'ayi ba, to yana nan cikin hiraminsa, ba zai cire hiraminsa ba. Wannan shine abin da a'immatul fatwa gaba ɗaya suka yi ittifaki a kansa. Idan mutum ya yi dawafi ya yi sa'ayi, to zai iya cire kayansa, ya gama umara. Sauran abubuwan da zai yi abubuwa ne da aka halatta masa yi su saboda ya gama umara, kamar aski, kamar sa turare. Zai je aski sannan ya sa turare. Wannan duk ayyuka ne na ihlali, na ajiye gama umara. Inda ba gama umara bai halatta ya aski kansa ba. Ya gama umara yanzu ya yi dawafi ya yi sa'ayi, to shi kenan sai ya aski. Dawafi da sa'ayi su ne ƙarshen kammala umara. Wannan shine abin da a'immatul fatwa, kamar yadda Ibn Battal yake faɗa a cikin sharhin Sahih Bukhari, shine abin da a'immatul fatwa suka yi ittifaki a kansa, kamar yadda wannan hadisin ya nuna. Wannan hadisin da aka tambaye abin nan sai ya faɗi cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya zo sai ya dawafi ya yi sa'ayi ya yi sallah khalf al-maqam yayi sa'ayi, shikenan ya abin nan. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Kamar yana so ya ce in kun yi waɗannan guda biyu to a lokacin ya hillu lahu an ya'tiya imra'atahu. Akwai ruwaya shadda da aka samu daga Abdullahi dan Abbas kamar yadda muka faɗa, wanda yake cewa al'umratu tawaf, in aka yi dawafi an gama umara, wanda Ishaq ibn Rahuya ya goyi bayan shi akan wannan. Amma kamar yadda Ibn Battal yake cewa al-hujjatu fi sunnati la fi khilafiha, hujja tana tabbata ne cikin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama ba akan abin da ya saba mata ba. Hakanan wani hadisi yana raddi ga wanda suke ganin cewa idan mutum ya gama umararsa, ma'ana ya gama dawafi ya gama sa'ayi amma bai aski ba sai ya zai kiwo matarsa, to suka ce aya umararsa ta lalace, umararsa ta lalace. To wani hadisi yana nuna ba haka ba ne, tunda a nan bai ambaci aski ba ko saisaye, wanda yake nuna maka wannan baya daga cikin rukunai ko abin da zai lalata mutum umara. In yayi dawafi yayi sa'ayi to ya kammala umararsa. Shi kansa askin yana daga cikin alamomi na cewa umararsa ta kammala tun da da can an hana shi. Kamar daidai yake da sa riga, in yayi sa'ayi yayi dawafi, yayi dawafi yayi sa'ayi, to zai iya sa rigarsa, ya sa rigarsa je yayi, sannan ya je ya aski. Ba wai sai lalle ya aski ba sannan ya sa rigar. Shi kansa da sa rigar da askin duk matakin su ɗaya, duk ba su da bambanci. To haka wannan hadisi yana tabbatar da haka, kuma yana raddi ga wanda yake bata wa mutum umara, malaman da suka bata umaran mutum saboda wannan. Hakanan waɗanda suke ganin cewa Akwai hadaya a kansa. Akwai wanda suke ganin cewa idan yayi dawafi, yayi sa'ayi, bai yi aski ba, sai zai kiwo matarsa. To Malik da Thauri da Al-Kufiyun, mutanen Kufa, suna ganin zai yi hadaya. Amma Ata ibn Abi Rabah shi yana ganin kawai yastaghfirullah wala shay alai, ya daina nemi gafarar Allah, ba wani abu a kansa, babu wani abu a kansa. Saboda aikinsa ya cika, amma sunna ce ta manzo sallallahu alaihi wasallam ya aski. To in ya zama bai yi aski ba kuma bai saisaye ba, sai zai kiwo matarsa, to wasu suna ganin zai hadaya, wasu kuma suna ganin babu komai a kansa. To inda mutum zai kiwo matarsa qabla tawaf wa qabla sa'i, qabla tawaf wa qabla sa'i, ya sa ihrami, ya ɗauko ihrami, ya yi komai, bai yi dawafin ba, bai yi sa'ayin ba. To a nan akwai saɓani na malamai kamar Malik, Shafi'i, Ahmad, Abu Thawr, suna ganin cewa wajibi ne ya yi hadaya, kuma wajibi ne ya sake yin wata umarar, kuma wannan da ya lalata ya ci gaba ya ƙarashe ta. Wato a hakan ta lalace, zai ƙarashe ta a lalacen, sannan kuma ya sake maimai, ana bin shi bashin umara, sannan kuma zai yanka. Abu Hanifa ya yi goyi bayansu, amma da sharaɗin ya kasance ɗawafi uku ya yi kawai. Amma in ya yi ɗawafi huɗu, in har ya samu ɗawafi huɗu, wato ya yi zagaye huɗu, sannan haka ta faru, to shi a gurinsa yana ganin zai ƙarashe umararsa zai ƙarashe, illa iyaka akwai yanka a kansa a gurin Abu Hanifa. Inda zai fara ya yi ɗawafi ɗaya, biyu, uku, huɗu, in ya yi ɗawafi ɗaya, biyu, uku, bai kai huɗu ba, to ra'ayinsa ɗaya da na su Malik, su Imam Ahmad. Amma in ya yi ɗawafi har ya kai huɗu, ya wuce rabi kenan. Tunda ya wuce rabi, shi kenan umararsa zai ci gaba da ita a haka, illa iyaka akwai yanka a kansa. To amma Ibnu Battal yana cewa wannan magana ce kawai mara dalili. Me ya bambanci tsakanin ɗawafi uku da huɗu da shida da bakwai? Saboda haka abin da hadisin Ibnu Abi Aufa ya nuna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya umara tare da sahabbansa ba su warware umararsu ba sai da suka yi dawafi suka yi sa'ayi. Kuma wannan hadisin Abdullahi dan Umar ma abin da yake nuna kenan, sai da suka yi dawafi an yi sa'ayi, sannan umara ta zo ƙarshe. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarci Abu Musa al-Ash'ari ya ce tuf bil baiti wa baina safa wal marwati wa ahilla. Kayi dawafi bil baiti, wato kayi dawafi sannan kayi sa'ayi sannan ka fita daga umararka. Saboda haka wajibi ne a yi koyi da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, abu umarninsa, saboda faɗarsa li ta'khudhu minni manasikakum ko khudhu anni manasikakum. Kuma haka sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suka fahimci wannan daga wajensa, suka karanci wannan daga wajensa, kuma suka fahimci haka, suka aikata haka. Kamar yadda Jabir da Ibn Umar a nan yake suke gaya masa cewa kai ya kusanci matarsa har sai ya yi dawafi bainas Safa wal Marwa. Kuma Ibn Umar da ya tashi hujja sai hujja da aikin Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Saboda haka yayi dawafi, yayi sa'ayi. Kuma koda ko shi a aikin hajji ne, amma bai halattawa masu umara da cewa su suna iya yin abin da aka hana su ba, koda ko ba su yi dawafi ba su yi sa'ayi ba. Mas'ala ta huɗu ita ce mas'alar wato abin da suke kira alqiran bain al-asabi, wato mutum yayi dawafi ya gama, yayi dawafi bakwai ya gama, ya sake yin wani bakwai ya gama, ya sake, sai yayi iya adadin da yake so, sannan kowanne ya zo ya masa raka'o'insa. Maimakon in yayi bakwai yayi raka'o'i raka'a biyu. Anan kun ga Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya fatafa sab'an, sannan wa salla khalfa al-maqami rak'atayn. Kaga bayan yayi sab'an dawafi bakwai sai ya je sallah. To shin zan iya zuwa in yi dawafi, misali in zo in yi dawafi bayan asuba, in yi bakwai, in kuma yin wasu bakwan, in kuma yin wasu bakwan, idan rana ta hudo ta daga, tunda ai wasu ce ka ai sallah ko ka yi nafila, to sai in bari sai rana ta hudo ta daga sai in yi raka'o'in, kuma kowane Dawafin da ne sai in masa raka'o'insa biyu. In na yi bakwai bakwai uku, sai in yi raka'o'i shida, kowanne biyu biyu biyu. To ya halatta haka ko bai halatta ba? Wannan shine suke kira al-qiran bain al-asabi. Al-asabi suna nufin bakwai bakwai ta dawafi. To gwama su a haɗe su guri guda, sannan kuma daga ba a zo a yi nafilfilin su da abin nan. To malamai suna cewa khilaful aula, ba haka ya dace ba. Kamata kowace bakwai kai mata nafilar ta daban, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ba haka yayi ta gwama bakwai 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 sannan ya haɗe musu nafilfilin su ya murtsike buɗe ba. Kuma shi cewa ya khuzu anni manasikakum, ayyukan ku na hajji da umara ku karɓa daga wajena, ku kwaikwaye shi daga wajena. Wannan shine kaulin aksar Shafi'iyya da Abu Yusuf, shine maganar Abu Hanifa da Muhammad abin afuwan magana Abu Hanifa da Muhammad sun ce a iya, amma makaruhi ne. Abu Yusuf, Abu Muhammad, afuwan Abu Hanifa da Muhammad ibn al-Hasan sun ce a iya, amma makaruhi ne. Jumhur, galibin malamai, sun ce a iya yi, amma khilaful aula. Akwai bambanci tsakanin ka ce makaruhi da ka ce khilaful aula. Khilaful aula da so samu ne, ko da yadda ya kamata kai abin cikin kamala, to kowanne ka yi masa, don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam. To amma da za ka yi dawafi bakwai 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 bakwai, sannan ka zo ka yi nafilfilin su daga baya su ma a haɗe, ka yi makaruhi ko baka yi ba? Abu Hanifa da almajirinsa Muhammad ibn al-Hasan suka ce ka yi makaruhi, amma sauran ɗaukakin malamai suka ce baka yi makaruhi ba, ka yi daidai, ka abin da ka yi abin da ya halatta, amma da a ce kowace ka yi masa nafilarsa daban da ya fi. Ibnu Abi Shayba a cikin littafinsa al-Musannaf da Ibnu Abdurrazzaq da Abdurrazzaq sun ruwaito athar daga Ata Ibnu Abi Rabah da kyakkyawar salsala, yake cewa kana al-Miswar ibnu Makhrama yatufu bil ghadati bi thalathati asabi'. Miswar ibnu Makhrama sahabi ne na manzo sallallahu alaihi wa sallama, yace ya kasance yana yin bakwai bakwai sau uku da safi da asuba. Fa idza tala'at ash-shamsu salla li kulli usbu'in rak'atayn. Rana ta huɗu, kowane bakwai sai ya masa sallah raka'a biyu. Wa ba'da al-'asr yaf'alu dhalika. Haka nan bayan an sallar la'asar ma sai ya yi irin wannan. Fa idza ghabat ash-shams salla li kulli usbu'in rak'atayn. Idan rana ta faɗi, kowace bakwai sai ya mata raka'a biyu. A yin nafilar ɗawafi lokacin da aka karhanta yin nafila ba za ta shiga ciki ba. Nafilar ɗawafi ba ta shiga ciki ba a bisa ƙauli mafi rinjaye, saboda tana daga cikin zawatul asbab, daidai take da sallar tahiyatul masjid. In ka shigo lokacin da aka hana yin nafila, to za ka iya yin sallar tahiyatul masjid saboda tana da sabab, kamar sunnatul wudu misali. Akwai sunnatul wudu, yana daga cikin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya nuna mutumin da ya alwala ya yi nafila raka'a biyu, saboda hadisin Bilal, hadisin a mafarkin Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ga Bilal a aljanna, ya ji motsin tafiyar takalminsa aljanna, ya tambaye shi, "Kai me kake yi?" Ya ce to shi bai san wani abu da yake ba, ya dai san duk sanda ya yi alwala zai yi nafila raka'a biyu. Ya ce to wannan shine. To wannan kaga zatu sabab ce, tana da dalili. To dukkan nafilfilu zawatul asbab ana iya yin su ko da a kuwa lokutan da aka ce an karhanta yin nafila ne. Sallar dawafi, rak'atai at-tawaf tana ciki ita ma, saboda sababin dawaf din ne zaka yi ta. Saboda haka ita ma ko da a ce bayan asubahi ne kai dawafi, to zaka iya yin wannan raka'o'i biyu, duk da cewa an hana a yi nafila bayan asuba, saboda wannan tana da sababi. To amma a nan a Miswar Ibnu Makhrama yana haɗe ɗawafin gaba ɗaya, ya yi ɗawafi har sau bakwai bakwai har sau uku. In rana ta huɗu sai ya yi waɗannan raka'o'in biyu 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 har sau uku. Haka nan in bayan la'asar shi ma sai ya yi wannan ɗawafin har sau bakwai bakwai har sau uku. Idan abin nan rana ta faɗi, sai ya tashi ya yi wannan raka'o'in, kowane ɗawafi sai masa raka'a biyu. Cikin waɗanda suka halatta a yi haka, kun ga wannan sun gwama a ɗawafin sun kuma hahaɗe na filfilin.
Cikin wanda suka halatta haka cikin tabi'ai akwai Tawus ibn Kaisan. Tawus ibn Kaisan kamar yadda yake cikin Musannaf Ibn Abi Shayba da Musannaf Abdurrazzaq. Hakanan Ata ibn Rabah. Ata ibn Rabah shi ma, Ata ibn Abi Rabah shi ma yana cikin wanda suka halatta kamar yadda Abdurrazzaq da Ibn Abi Shayba suka ruwaito. Hakanan Sa'id ibn Jubair. Sa'id ibn Jubair shi ma ya halatta hakan kamar yadda yake cikin Musannaf Abdurrazzaq. Hakanan Mujahid shi ma ya halatta hakan kamar yadda yake cikin Musannaf Ibn Abi Shayba. Sa'id ibn al-Musayyib da Ali ibn al-Husayn ibn Ali ibn Abi Talib su ma sun halatta hakan kamar yadda yake cikin littafin Musannaf na Ibn Abi Shayba da na Abdurrazzaq as-San'ani. Hakanan ya zo daga Aisha radiyallahu ta'ala anha ta fuskoki daban-daban kamar yadda yake cikin Musannaf na Abi Shayba da Ibn Abi Shayba da na Abdurrazzaq. Ita ma an rawaito daga wajenta cewa a iya yin haka, amma ɗanta Alqasim ibn Muhammad ya yi inkarin wannan, shi yana ga Aisha ba ta yi wannan fatawa ba, kamar yadda yake cikin Musannaf na Ibn Abi Shayba daga Abdullahi ibn Muslim yake cewa an gaya wa Alqasim ibn Muhammad cewa Aisha kanat tuqrinu bainal asabi, ta kasance tana haɗa ɗawafi ta haɗe su sannan kuma ta yi nafilfilun daga baya. Sai ya ce ittaqullaha wala taqulu ala ummil mu'minina ma lam takun taf'al. Ce ku ji tsoron Allah, kar ku faɗi abinda ummul mu'minina ba ta yi ce tana yi. Shi bai gani ba amma wasu sun gani, saboda haka korewarsa ba za ta kore cewa Aisha tana yi ba. Shi a nan ba cewa ya ta ce masa ka a yi ba, shi dai bai sani ba, saboda haka ya dai ja kunnensu su faɗi abin da yake gaskiya. To amma waɗanda suka ruwaito cewa ta yi ɗin hanyoyi ne suna da yawa. Amma duk da haka akwai waɗanda sun karhanta cikin salaf kamar Abdullahi Ibn Umar cikin sahabbai da shi Alƙasim ibn Muhammad ɗin, shi yasa da aka gaya masa ai Aisha tana yi abin nan nakka, ya ce ku ji tsoron Allah kar ku gaya mata abin da ba ta yi. Salim ibn Abdullahi Ibn Umar, Ubaidullah Ibn Umar al-Umari, Imam Zuhri, duk suna cikin wanda suke karhanta yin hakan. Suna cewa mazaci sunna anna ma'a kulli usbu'in raka'atain wala yaqrinuna as-subu'. Yace sunna ta riga ta gudana ta zartu cewa kowane dawafi bakwai yana da raka'a biyu, saboda haka kada ba abin da sahabbai ba sa gwamawa tsakanin dawafi. Haka nan Irak ibn Malik shi ma cikin tabi'ai ne, shi ma yana cewa la yujzi'u minha tatawwu'un wala farida. Idan mutum yayi irin wannan haɗe-haɗen to ba za su yi san masa a taɗawu'insa ko a farillarsa ba, wato in yayi kamar yayi a banza a yadda shi yake faɗa, kamar yadda yake cikin Musannaf Ibn Abi Shayba. Kamar yadda kuka gani da yawa daga cikin tabi'ai sun halatta hakan, kuma akwai ruwaya daga Aisha radiyallahu ta'ala anha, kuma ga Miswar ibn Makhrama shi ma cikin sahabbai ne. Saboda haka mas'alar akwai saɓani tsakanin magabata, sai dai abinda duk aka yi ittifaki a kansa cewa kowace a yi mata raka'a biyu ya fi zama aula. Wannan shine ra'ayin jumhur, ya fi zama aula. Amma da a ce mutum zai yi hakan ba a cewa ɗawafinsa ya lalace ko bai yi ba ko ya yi wa Allah laifi. An gane ko? Al'asahu cewa ita raka'atai tawaf sunna ce, ba wajibi ba. Wannan shine qaulul jumhur, duk da cewa wasu sun wajabta ta kamar Shafi'iyya, wasu ɓangare na Shafi'iyya sun wajabta sallar abin nan. Saboda haka mutumin da ya dawafi dole ne sai yayi wannan raka'o'i biyu a gurin wasu Shafi'iyya, amma gurin jumhur sunna ce. A ina za a yi? Hadisin yana nuna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam salla khalfal maqam, yayi bayan maqam. Hadisin ya fito ɓararra ya nuna mana yayi bayan maqam. To khalfal maqam me yake nufi? Yana nufin idan za ka yi dole sai ka yi saitin maqam ɗin ko a'a, in dai kana bayansa ko da ba saitinsa kake ba. In aka ce ya yi sallah khalfal maqam, dole ya nuna cewa ya yi saitinsa? Ko yana nuna dai maqam ɗin yana gabansa, kamar yadda za a ce sallar ma'mumun khalfal imam, mamu sun yi sallah bayan liman, kowa ne yake saitin liman, amma dukkaninsu a bayan liman suke.
Sauraka wasu malamai suna cewa abin da ake nufi ya yi sallah a bayansa, ba wai lallai sai ya zo saitinsa ba, ya zama na dai kai ya zama na yana bayansa shi lokacin da yake sallar. An gane abin da ake nufi? Saboda irin wannan wani lokaci aka je umara ko hajji sai ka ga ana ture-ture cewa sai ya zo ya tsaya saitinsa, haka ga ana layi. Ina jin za ku gani, za ga ana layi ana jiran wanda ya tashi in yi. To wannan layin kuma sai kawo cunkoso, saboda da zarar kun zo kowa ya tsaye, wannan ya tsaya, wannan ya tsaya, wannan ya tsaya, hanya ce kuke rufewa. Masu ɗawafi su kuma sai su shiga abin nan. To yawanci da za a bi ka'idojin da shari'a ta sanya da damammakin da ta bayar, to wasu abubuwan da suke faruwa na cunkoso da ture-ture da take-take duk ba za su faru ba. To amma wani lokaci jahilci shi yake sa a shiga wahala, a shiga wahala. Yanzu da lokacin kafin a share na ɗan zirin zanen da aka zo aka yi, wanda daman bai dace ba. Na farko da man asali ai ba shi, daga ba aka zo aka yi shi, kuma jahilai sai suka mai da shi kawai sai ka taka zirin kawai sannan kai saitin Hajarul Aswad. Wanda kuma a ƙa'ida handasiya ma, ƙa'ida handasiya kana ƙara, wato abu yana ƙara nisa da kai yana ƙara buɗewa ne ai. Ittijahinsa, direction ɗinsa ƙara buɗewa yake maka. Shi yasa ko fitila ka riƙe tocila in ka haska iska yana tafiya yana buɗewa. Saboda ka kuna ƙara nisa da guri kuma kuna ƙara wato damar fuskantarsa tana ƙara buɗuwa. To amma wannan layin shi kansa kaga sai aka yi shi duk ɗaya tun daga can Ka'aba, kamata inda za a yi shi sai ta buɗe haka. To daga baya dai malamai suka yi ta faɗakarwa akan cewa na farko bai da asali, na biyu kuma yana da mafsada. Gashi abu ne ba mai asali ba, ba wai sunna ce ta ce a yi shi ba, sannan kuma ga mafsada ta sa daga baya hukuma ta sa aka goge shi. Amma da ture-ture za ga ana, akwai waɗanda za su tsaya a kansa sai sun yi nafila. Akwai wanda zai tsaya a kansa gani yake nafilar nan ta fita ko ina lada. Ibn al-Munzir a cikin littafin al-Awsat ya nakalto ittifaki akan cewa kana iya yin ita wannan nafila a ko ina, a ko ina, ittifaq a ko ina. Saboda haka in ka samu khalfal maqam din kayi shikenan, inda ba ka samu khalfal maqam ba ka koma can wani guri da daga baya ka samu wani guri kai nafila ka shikenan. Kowace nahiya, kowace nahiya ba ka samu khalfal maqam din ba, in ka samu kowace nahiya kai nafila ka tayi. Da cewa Malik yana karhanta yin ta a cikin Hijir. Ka ga Hijir Ismail dan gurin da aka dan zagaye ɗin nan wanda da cikin Ka'aba yake, gazawa ta kuɗi yasa aka rage shi lokacin da Quraysha suka gina. To wannan cikin Ka'aba ne. Saboda in mutum ya nan kamar ya yi sallah ne a cikin Ka'aba. To shi Imam Malik yana ganin makaruhi ne. Wasu daga cikin malaman Shafi'iyya sun jingina wa Sufyan Thauri cewa shi ya ce dole sai a bayan maqam Ibrahim. Amma wannan ra'ayin ko da ya inganta ya faɗa, ra'ayi ne mai rauni. Ko da ya inganta ya faɗa, ra'ayi ne mai rauni. Shi Ibn Munzir ma ya nakalto ittifaqi cewa ba wajibi ba ne, a ko ina ya halatta a iya yi. Mas'ala ta shida shine tartib fi sa'i bil bada'ati bis safa. Ce safa baina wa tafa baina safa wal marwa. To zaka rattaba ka fara daga safa ka kare marwa. Wannan shine abin da aka yi Annabi sallallahu alaihi wasallam ce abda'u bima ba da Allahu bihi. Akwai riwaya ibda'u amma la tasih. Abda'u bima ba da Allahu bihi. Zan fara daga abin da Allah ya fara da shi, ya fara daga safa. To inna safa zaka fara daga safa sannan marwa. To da mutum zai fara daga marwa ya kare da safa, wasu suka ce zai sake wannan guda ɗaya ɗin, zai sake shi, bai yi ba, domin farawar daga safa wajibi ce. Akwai wani daga cikin malaman Ahnaf, wani daga cikin malaman Shafi'iyya ana cewa da shi Kirmani, ba Kirmani mai sharhin Sahih Bukhari ba, wani Kirmani ne daban cikin malaman Shafi'iyya. Shi yana ganin cewa ba sharaɗi ba ne, illa in ka bari ka bar makaruhi ne. Amma sahihi shi ne farawa daga nan sannan ka kai abin nan. Daga cikin fa'idojin wannan hadisi yana nuna mana cewa sa'ayi wajibi ne a umara.
Sannan kuma abu na biyu, yana nuna mana almukallafuna, waɗanda Allah ya kallafa wa bayansa da ya kallafa wa ibada, duk ɗaya suke wajen hukunce-hukunce. Dukkan hukuncin da ya tabbata ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama, to ya tabbata ga al'ummarsa, sai abin da aka yi togaciya. Al'aslu shine al-iqtida'u bi af'alihi sallallahu alaihi wasallam, shine al'aslu, abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kai koyi da shi, sai in an samu togaciya. Abinda aka ce wannan khususiyya ce ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, to abin da aka ce khususiyarsa ce, kamar auren mace sama da huɗu, kamar abin da ya shafi misali a azumi, wannan khususiyya ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallama. To wannan ba za ka ce ba za ka yi koyi da Annabi a nan ba. Saboda ita khususiyya kuma ba ta tabbata sai da dalili. Idan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi abu, al'aslu shine al'uswa, al'ittisa bihi sallallahu alaihi wasallam fi af'alihi. Shi yasa kaga a nan Abdullahi dan Umar kai tsaye sai hujja da aikin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya kamata ai kaza, ai kaza, hujjarsa ga abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce. Saboda ko ba cewa yayi ku yi ba, tunda yayi abin da ya tabbata a kansa, to ya tabbata a kanku, sai idan da akwai wani nassi da yake nuna cewa shi kadai aka keɓance da wannan abu, khalisatan laka min dunil mu'minin. Abin da ya shafi wahiba, Annabi zai aure ba tare da sadaki ko wali ko wani abu ba. Kai dole ka nemi wali, a nemi sadaki, a nemi shaidu. Amma Annabi inda aka samu mace ta ce ta abin nan, ta sadaukar da kanta, shikenan, in ya karɓa ta zama matarsa. Wannan khususiya ce, shi yasa Allah ce khalisatan laka. To in ba da irin wannan nassin ba, da a ce babu wannan nassin, shikenan ko kai haka ta faru gare ka, shi ma shi wata da. Kuma wannan yana nuna mana cewa sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallama, idan wani abu ya taso na hukuncin shari'a, suna gaggawar su binciko su ga me Annabi sallallahu alaihi wa sallama yayi, su yi sauri su ma su yi koyi da Annabi sallallahu alaihi wa sallama cikin wannan abu. Shi yasa a nan lokacin da aka tambaye Sayyidina Umar, a Abdullahi dan Umar, sai ya kawo aikin Annabi sallallahu alaihi wasallama, tunda Annabi bai hana ba. Abin da ya hana ne, to shikenan, wannan ba za a yi koyi da shi a cikin abin da ya hana ba, ko da ya aikata. Alfi'lu, inda zai kawo ba da wata doka, shi kuma a ga yayi wani aikin da ya saba wa ita dokar da ya bayar, to ba za ka ɗauki aikinsa ba ka bar dokarsa. Dokar ta shafe ka, ta shafi kowa, amma aikinsa yana iya zama khususiya gare shi. Ne abin da ake cewa ta'arudul qawli wal fi'l. Aka samu aikinsa, aka samu dokarsa, to doka wannan tana shafar kowa da kowa ne, amma aikinsa yana iya zama khususiya gare shi. Sai a gabatar da dokarsa da maganganunsa akan abin da ya yi na aiki in aka samu sun yi saɓani. Sai hadisi na gaba, hadisin Abdullahi dan Abbas. Bismillah.
وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال: لما دخل النبي صلى الله عليه وسلم البيت دعا ولم يصلي حتى خرج منه، فلما خرج ركع ركعتين في قبل الكعبة وقال: هذه القبلة.
عن ابن عباس رضي الله عنهما قال: لما دخل النبي صلى الله عليه وسلم البيت دعا في نواحيه كلها ولم يسل حتى خرج منه، فلما خرج ركع ركعتين في قبل الكعبة وقال: هذه القبلة. عبد الله بن عباس رضي الله عنهما ya ce lamma dakhala annabi sallallahu alaihi wasallam albayta, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya shiga ɗakin Ka'aba, da'a fi nawahihi kulliha, sai addu'a a nahiyoyin ɗakin duka, walam yusalli, amma bai salla ba, hatta kharaja minhu, har sai da ya fito daga ciki. Falamma kharaja, yayin da ya fito, raka'a raka'ataini fi qibalil ka'bati, sai raka'a biyu yana fuskantar Ka'aba, wa qala, ya ce: hadhihi alqibla, wannan ita ce alqibla. Wani hadisi shi ma Imam al-Bukhari ya fitar da shi ƙarƙashin babin wattakhidhu min maqami Ibrahim musalla, babin da ya fitar da wancan hadisin. Haka nan ya fitar da shi a cikin Kitabul Hajj, babu man kabbara fi nawahil ka'bati, wanda zai yi kabarbari a nahiyoyin Ka'aba. Ya fitar da shi cikin Ahadithul Anbiya, babu qaulillahi ta'ala wattakhadha Ibrahim khalila. Haka nan Imam Muslim ya fitar da shi a cikin Kitab al-Manasik, babun istihbab dukhul al-Ka'ba. Imam al-Bukhari a nan gurin, a daidai nan gurin, ya fitar da wannan hadisi daga Ishaq ibn Nasr, daga Abdurrazzaq as-San'ani, shi kuma daga Ibn Jurayj, shi kuma daga Ata, Shi kuma Ata ya ce na ji Abdullahi dan Abbas ya ce yayin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiga Ka'aba, ya shiga ɗakin Ka'aba. Amma almajiran Abdurrazzaq dukkaninsu, daga ciki akwai Imam Ahmad, akwai Ishaq ibn Rahuya, dukkaninsu suna ruwaito shi ne daga Abdullahi dan Abbas, daga Usama ibn Zaid. Ishaq ibn Nasr ya ruwaito shi daga Abdurrazzaq ibn Jurayj an Ata an ibn Abbas, kamar yadda kuka gani ana ya ce an ibn Abbas. Amma almajiran Abdurrazzaq duka, daga ciki akwai manya irin su Imam Ahmad, irin su Ishaq ibn Rahuya, sun ruwaito shi daga Abdurrazzaq, daga Ibn Jurayj, daga Ata, daga Abdullahi dan Abbas, shi kuma daga Usama ibn Zaid. Kaga hadisin yana cikin Musnad Usama ibn Zaid, hadisin Usama ne ba hadisin Abdullahi dan Abbas ba. Hakanan almajiran Ibn Jurayj suka ruwaito hadisin daga wajen Ibn Jurayj, daga cikinsu akwai Muhammad ibn Bakar al-Barsani, kamar yadda yake cikin Sahih Muslim, Abu Asim, Yahya ibn Sa'id da sauransu, duk sun ruwaito shi fi Musnadi Usama, cewa hadisin Usama ibn Zaid ne ba na Abdullahi dan Abbas ba. Saboda haka kaga a cikin nan a isnadin Bukhari a daidai wannan gurin an sarayar da Usama ibn Zaid, kamar yadda Ismaili da Albayhaqi suka yi tambihi akai. Hammam ibn Munabbih ya ruwaito hadisin daga Ata, daga Ibn Abbas, bai ambaci shi ma Usama ba. Shi yasa wasu malamai suke ganin wato shi Ibn Abbas ne wani lokaci ya ambaci Usama, wani lokaci kuma ba zai ambace shi ba. Sai Imam al-Bukhari a cikin Kitabul Hajji ya ruwaito shi hadisin Ikrima an Ibn Abbas, hadisin Ikrima an Ibn Abbas, babu Usama a cikin Kitabul Hajj, bai ambaci Usama ba. Amma dai abinda aka sani, ruwayar Abdurrazzaq wacce ita ce Imam al-Bukhari ya kawo a nan, tabbas akwai ambatan Usama. Saboda haka rashin ambatan Usama a wannan ruwayar kuskure ne, ko da kuwa Abdullahi dan Abbas yakan ambace shi wani lokaci, wani lokaci bai ambatarsa. A fahimci wannan. A nan dole a ambace shi, an samu kuskure, an samu kuskuren rashin ambatansa, saboda ruwayoyin da suka zo daga Abdurrazzaq, wanda shine mai wannan isnadin, ruwayoyinsa duka akwai Usama. Ishaq ibn Nasr shi kadai ne malamin Imam al-Bukhari, ruwayarsa ce ta zo babu Usama din. Kaga kenan an samu wahami daga ɓangaren sa. Wannan shine abinda Ibn Hajar, Ibn Rajab al-Hafiz da Ibn Hajar suka tabbatar. Yake cewa lamma dakhala Nabi sallallahu alaihi wasallam al-baita da'a fi nawahi kulliha wa lam yusalli hatta kharaja minhu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiga bai ɗakin Ka'aba, yayi addu'a, wato ya kalli wato kusurwoyinsa duka, yayi addu'a, amma kuma bai yi sallah ba. Kaga zahirin wannan maganar tana nuna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam bai sallah a cikin Ka'aba ba. To kaga wannan ya kore, ya abin nan, ya kore abin da wasu sahabbai suka tabbatar. Wasu sahabbai sun tabbatar da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi sallah a cikin Ka'aba kafin Imam al-Bukhari ya kawo wannan hadisin. Gabaninsa akwai hadisin da shi mai littafin bai kawo shi ba, kila zai kawo shi nan gaba. Hadisin Abdullahi dan Umar, hadisin Mujahid da yake cewa an zo gurin Abdullahi dan Umar, aka ce da shi hadha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam dakhala al-Ka'aba, ga Annabi can sallallahu alaihi wasallam ya shiga Ka'aba. Ibn Umar ya ce sai na taho, Annabi sallallahu alaihi wasallam na samu ya fito, kuma sai na ga Bilal yana tsaye bainal babaini, ko kuma bainal, yani bainal babaini, bainal misra'aini, yana tsaye daidai dab da ƙofa, a wasu nusa kuma bainan nas, ga Bilal cikin mutane tsaye. Sai na tambayi Bilal, a sallan Nabi sallallahu alaihi wasallam fil Ka'aba, Annabi ya shiga Ka'aba yayi sallah ko a ciki? Qala na'am. Bilal ya ce eh, yayi sallah. Raka'ataini baina sariyataini allataini an yasarihi ko an yasarika, kamar yadda yake a cikin wasu nusakh, idza dakhalta. Yayi sallah tsakanin dirkoki guda biyu waɗanda suke damanka idan ka shiga, wanda da ka shiga na damanka a nan yayi sallar. Sannan ya fito, fa salla fi wajhil ka'bati raka'atayn, ya fuskanci Ka'aba kuma yayi wasu sallolin raka'a biyu. Kaga anan Bilal ya tabbatar da abinda wancan a ruwayar Abdullahi dan Abbas ta kore. Haka nan Bukhari da Muslim sun ruwaito har ila yau daga shi dai Abdullahi dan Umar yake cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallama aqbala amal fathi wa huwa murdifun Usama ala al-qaswa wa ma'ahu Bilal wa Uthman ibn Talha hatta anakha inda al-bait. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo amul fathi, Yana ɗauke da Usama ibn Zaid a bayan taguwarsa Alqaswa, tare da Bilal da Uthman ibn Talha. Ya kwantar da taguwarsa daidai ɗakin Ka'aba, sannan ya ce wa Uthman ibn Talha, su ne waɗanda suke Banu Shaiba, su ne suke riƙe da makullan Ka'aba. Sai ya ce da shi a kawo masa makulli. Aka kawo masa makulli, ya buɗe ya shiga. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya shiga da Usama da Bilal da Uthman, suka rufe ƙofa, ka zauna suka daɗe a ciki. Fa makasa naharan tawilan, suka ɗan jima a ciki, sannan suka fito. Mutane suka yi sauri, su ma suka yi ƙoƙari suka shiga. Ya ce sai na samu Bilal tsaye a bayan ƙofa, sai na ce da shi, in ji Abdullahi dan Umar, na ce: "Aina sallah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam?" Qala: "Salla baina zainika al-amudaini al-muqaddamaini." Yayi sallah a waɗannan dirkokin biyu na gaba tsakaninsu. Lokaci yayi, dole za mu tsaya a nan. Insha Allah sati na gaba za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Abinda muka yi daidai, Allah ta'ala ya ba mu lada. Na kuskure, Allah ta'ala ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.